Akwai ababen da suka faru a Gwaranyo na masu fashi da makami sun karkashe mutane, kuma abin ya muni kwarai-kwarai da gaske. Har yanzu ba a ƙara ƙididdiga waɗanda sun ka mutu ba. A haliya ta yanzu ba a san adadin waɗanda an haka shi ba Gwaranyo. Har yanzu ba a sani ba. Kuma an kashe salihai, an kashe mata, an kashe yara ƙanana, an kashe tsofaffi. Kuma sannan hari na da ganganci wanda ya kasance wa sun kai shi sun nuna jahilai na ko ga fashi da makami. Dan in kuna iya tunawa, nan jihar Sokoto yan fashi da makami sun shigo da rana nan tsohuwar kasuwa wajen masu zinari. Da zan fashi da makami suka yi, amma wayayyu na masu ilimi na sun ka taho suka yi fashi da makami, yara suka zagaye suka hana musu hita, aka kama kara musu baro. Ba su halbi kowa da bindiga ba, sama suka halbawa. Da ba su yi hakan nan ba, sun ka halbe mutum 10, wace za a yi? Amma sun ka ɗauki lokaci ba su hita ba, saboda inda sun ka za a za baro a tattare su, a sa baro a tattare, a sa baro a tattare. Amma saboda tausayi na al'umma ba su halbe kowa ba, su haka mu harba bindiga sama. To ka gani, su haka mu harba bindiga sama, kaga wannan ma kuskure na da sama suka halbawa ko. To suna harba bindigogin su sama har sun ka samu sa'a suka fice. Suka fice, ba su kashe kowa ba, mu za mu ciya kowa ba a kashe ba. Suka wuce saboda mi? Hadaf ɗinsu su taho su kwashi kuɗi, kuma sun samu kuɗin da suka buƙata su samu. Don hakan ga buƙata su ta biya, ko ba haka ba? To abin da annan ababen da ka faruwa yanzu cikin arewacin Najeriya, musamman cikin jihar Sokoto wadda a tamu, ababa sun yi muni. Yau ku diba fargaba wadda muke ciki har ta kawo tashar Ilela. Fargaba ta kawo gada ta Sokoto. Yau ba don fargaba ba, ba a ca ga 'yan fashi da makami nan gari shi ruɗe. To ashe kun ga an sassauce tsaro kwarai-kwarai da gaske, babu tsaro cikin jihar Sokoto gaba ɗai. Jihar Sokoto ga hannun barayi take. Abin da ke gudun wannan halin da muke ciki, mutane hada hankalinsu, mutane hada tunaninsu, mutane hada wayonsu. A tuna da cewa masu hankali na aka mallaka, ba dabbobi na aka mallaka ba. Mutum in ka kyautata mai ya sani, in ka muna mai ya sani. Abin ga da ka ɗauka na amana, in ka tsare amanan nan da gaskiya ya sani, in baka tsare da gaskiya ba ya sani. To yanzu abin da ka faruwa Gwaranyo da abin da ka faruwa Mai Lalle, an yi na Mai Lalle, an kwashe lahiya, ɓarayi sun tahe su, sun yi duk da su buƙata su yi. To ta shekaran jiya ta himuni ta Lahadi ta haiku wace muni, awa su biyu cikin kasuwa sun haro da wajen 'yan albasa, kuma da iskun mutane buɗe musu ta ɗaya sun kai, ba su yi komai in ba buɗe wuta ba. Duk kusan waɗanda an ka kashe harbin bayana, suna gudu na aka harbin su. Da wuya a samu da an ka harba ga gaba, duk kusan bayana, duk harbin bayana an kai musu. Haka sun ka bi mutane suna gudu, waɗanda an ka harba gaba, wa'an sun kalɓe cikin kurkuɗin ne su 'yan fashi da makami ɗin, kurkuɗin sun kalɓe cikin su, kashi kurkuɗa da ne hitowa ka tsira a buɗa muku wuta. Suka yi wannan suka ƙare, bayan sun ƙare kuma suka yi rali cikin gari sannan sun ka tahe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Irin wannan in shina faruwa fa ba a san da za ana ba. Makomin ba sun taba yanzu, tun da abin ga fargaba ta kawo cikin birnin Sokoto, to ba san da abin ga zai kaiwa ba. Don hakan ga muna roƙon shugabanni, don Allah su ji tsoron Allah, su tsaya su dibi haƙƙin talakawa. Kowa fa, duk ha shugaba fa tsaro na Allah ya bashi. Duk shugaba tsaro na Allah ya bashi. Shugaba hara'in ranar alƙiyama Allah ya tambaye shi abin da kai. Wallahi duk da mata sai Allah ya tambaye ta haƙƙin mijinta akan kiwon da ya bata, akan tsaron da ya bata. Sai Allah ya tambaye miji kiwon da ya ba mata. Don hakan ga mu kiyaye da haƙƙi na talakawa, mu kiyaye da haƙƙi na al'umma. Mutanen ga da aka kashe ƴan uwanmu na musulmi, masu kashin ga musulmi na suka cewa ko wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. To muna son masu fashi da makami su kiyaye, saboda Allah sun hi ƙarfin talakawa, saboda Allah su bar kashin su, su amshi dukiyoyinsu, su bar kashin talakawa, saboda Allah ba don kowa ba. In sun kai wannan sun sauƙaƙa ma talakawa. Talaka da bai da makami, talaka ko bindiga bai da bindiga, talaka ko sanda bai da, talaka ko barho bai da, talaka ko lauje bai da, talaka ko langa-langa bai da, Ya ɗauki kayan ya kai kasuwa, an kashe shi kuma an kwashe kuɗi ne. To a kiyaye da wannan. Kashe mumini da gangan dawwama aka yi wuta. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi. Sannan kuma Allah ai hankali da hushin Allah fa. Wa la'anahu, kuma sannan Allah la'ance shi. Sannan bayan haka wa a'adda lahu azaban azima, Allah mai tanadin azaba mai girma ranar alƙiyama. To wannan wa'azi na muka yi ga masu fashi da makami, su tsaya ga kwashe dukiyoyi su bar kashin rayuka. Sun hi ƙarhin su. Muna kira don Allah ga gwamnonin daji, don Allah gwamnonin daji su bar kashe mutane, su tsaya su kwashe dukiya kawai, tunda dai faɗan ga dai ya hi ƙarhin sojoji, ya hi ƙarhin 'yan sanda, ya hi ƙarhin civil defense, ya hi ƙarhin 'yan sa kai. Saboda Allah su bar kashe mutane, sun Allah ya ba su ƙarfi, sun samu ƙarfi na tagallubi, sun rinjaya. Don Allah su bar kashe mutane. Mutanen ga musulmi na irin ku, musulmi na kuka kashe. Hukuncin ga musulunci zai hauku duniya da lahira. Hukuncin musulunci ya hauka nan duniya. Allah ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Da wa ake? Da musulmi ake wannan nan gaba, da kafiri ake ba. Musulmin da ke kashe musulmi da gangan aka magana nan ga, ba ana magana kafirin da ke kashe musulmi da gangan ba. Kafiri da ma da gangan shi kashe musulmi, amma wannan musulmi na dan uwanka, kana sallah, shina sallah, kana azumi, shina azumi, sannan baka ginda mai ko shi da yake hawa ba. Ka samu rinjaye a kai ne. Da ka samu rinjaye a kai ne kuma, ka komo muka kwashe dukiya tai, ka komo kuma kana biya tai da bindiga kana halbewa. Wanda ko sanda bai da. A diba hon ga alhaki. Sannan mun sani duk abubuwan ga da ka faruwa, da ganganci na hukumomi ka yi. Saboda mai abin da annan fa muna karatun yaƙi. Muna haka karatun abin da aka ce ma yaƙi. Duk musulmi wala wanda ka dibi tashi ya san karatun yaƙi, ya san aka yaƙi. Ba kitabul magazi aka makaranta ba na Buhari? Me a cikin Buhari ba yaƙi ba? Kitabul magazi an ka ce. Ba ya kitabul jihadi ba? Akwai gidan da babu Buhari? Akwai malamin da bai da Buhari? Eh? Ashe duk musulmi ya san abin da aka ce ma jihadi. Ya san abin da aka ce magazi. An san abin da aka ce ma jihadi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga gazawatu zatul qaradi ko yaƙin da an kai wanda aka ce zatul qaradi. Wanda ya kasance ho suna hasun ka taho watan Gadafanu suka zo su kwashe raƙumma, raƙumi 20 sun kwata fa. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallamatul aka iya hito bisu. Manzon Allah da mutum 100 ya hito kan raƙumi 20. Manzon Allah ya hito da mutum 500, ga wata da mutum 700 ya hito kan raƙuma 20 fa. Manzon Allah ya bi su sai da ya bi su, ya bi su ko da zo Salamatul Akwa ya kwato raƙumma na manzon Allah gare su. Sannan kuma har ya sa sun yadda sulke guda 30, ya sa sun yadda mashi guda 30. Da manzon Allah ya kawo, Salama ya ce, "Ya Rasulullahi, ya sami mutum 100 daga cikin mutanen, kowa shi koma ta buge su mu karkashe su." Ya ce a koma gaba ɗaya. Manzo Allah ya to da mutum 500 mahi karamci. Yayyan talikai kenan fa. Ko shugaban halittu kenan fa, wanda kasance shine shugaban ƙasar duniya gaba ɗaya, shine shugaban musulmin duniya gaba ɗaya, ya hito da mutum 500 akan raƙumi 20. Aka zo ya tarar da zarumi ne guda ya kori duk mutane ga su 300, ya ƙwato raƙumma, ya ƙwato sulke, ya ƙwato masu gare su. Ya ce manzon Allah, sani sarkin yaƙi, gama ni da mutum 100 mu tafi mu cin musu mu karkashe su, suna can na hana musu shan ruwa, kishirwa suka ji. Manzon Allah ce, a'a, shikenan ka samu iko ka sassauta. Kan malaka ta fa'as ij, ka samu iko ka sassauta. To nan in kun ka diba ba su kashe kowa ba fa. Ba su kashe kowa ba. Don haka manzon Allah ce a dawo. Da an kashe wani fa? Ya an kai daura ne yuna Usman kashe makiyayi ne? Ai kashe su an kai gaba ɗaya. An gane ko? To yanzu abin da ka gudana ba yaƙi na aka yi ba, dabaru ɗaya na aka yi. Mu ha musulmi muke, sannan mu ha musulmi ya kowa to ya kowa hankali. Sannan ha waɗanga masu mulki mu ba hankali sun kai mu ba, ba yau sun kai mu ba ha, ba gane sun kai mu ba. Allah ya ba su mulki kawai. To da Allah ya baka mulki ba ka kowa fahimta ba ne, ba ka kowa ba ne. Allah ya ɗauke ka ya baka mulki bisa ga so ne da kudura ta da irada ta baka mulki. To ka san da cewa haƙƙin talakawa na akan ka. Wallahi abin ga inda gaskiya aka yi kowa ya gane, in ba da gaskiya aka yi ba kuma kowa ya gane. Yoshi na aka ce wa sojoji sun tafi sun yaƙi duk an kashe su, babu kare jini biri jini.
To wallahi ko kare jini biri jini an kai, wallahi kare yayi kunya. To balle kusan kullum kare jini kare jini na akai. Wanda aka ce mai ƙarfi kullum shi ne aka kashe, bai iya kashe kowa. Ya wannan zai yiwu? Ya wannan zai ɗauku? Muna matsayin musulmi, muna matsayin masu hankali, a ce irin wanga na gudana kuma amma kun ba a iya magana ba a sha komi. To ina wannan ka yiwa? Ta yi da cewa kuma kai da ka mulkin jama'a ga bakin su kai ba, Allah da kuma mulki ya baka. Sannan wallahi duk 'yan majalisa suna da laifi banda Goza. Wallahi banda Goza duk 'yan majalisar Sokoto sai wallahi suna da laifi. Wallahi duk masu laifi ne ga Allah. Wallahi masu laifi ne ga talakawansu. Yaushe na za a zaɓen ku akan kare talaka ko a wakilan talakawa, amma kuma a zo ana kashin su babu ruwanku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hita yaƙi, ya hita wasu dabbobin wasu, ya kara da 'yan fashi da makami. Wa kai kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kai kamar rayuwa ta sallallahu alaihi wasallam? Yau gashi har maulidi ana kan rayuwa tai, amma bai zauna ba kan haƙƙin talakawa, bai tsaye bai zamne, bai tsaye bai zamne, bai tsaye bai zamne kan haƙƙin talakawa. Amma an zaɓe ku iyaka kuna ci kuna ta ansa kuɗin mutane, kuna kwata ansa haƙƙin talakawa, kuna riƙe ga hannunku, ba ruwanku, ba ku magana, ba mai magana akan abin da ka faruwa. Ba a ce ana na ana kashe mutane, a bar kashe mutane, ba mai magana, an bar Goza da magana shi kuka shi gaje bai iya komai. Nan ha shekarar da gashi mun gani ga waya an turo muna abin da muka gana za mu haɗi. Shekaran jiya ga waya nan ga wani na hai an ka haɗa kai da shi wanda za a yi duk akan mai yan da makamin ga na cikin ƙasa ga tamu. Da aka zo aka kamo su tare da shi, ƙarshen ta duk an ka sake su an ka bar shi. Kuma shi tsarin da aka kama su kuɗi ba suna ana da shi ga wayoyi. Akwai mutum ya ce wallahi akwai wani sha da bindiga guda 50, amma gashi an sakai. Ne ni dubar da an haka mu wani, an haka mu wani, an haka mu wani, an haka mu wani. Ya ce amma gashi yanzu ni ya auren duk an sake su. Shi nan goyi kuɗi ba ku gani, yana nan ga waya da ka duba za ka gan shi. To mutane da yawa sun gani. Sannan kun ga wanda saki abin ga wanda saki wanga bidiyo ha bakin ƙoƙari ne kenan. Ma'aikacin tsaro na ha bai iya komai, amma ya saki wanga bidiyon kila ma an haƙari ba guda huska ta ba, gudun ka ta zama mai matsala. To amma an sako muna wai jirgi kamar babe shi na cikin birnin Sokoto. To nan Sokoto an shi da makami suke a jima a jima tar an yana tar tar an yana nan ga. Abin ga da aka ce ba ai ma sata ba, mahaukaci yau ta ce ha kai ba ai ma sata ai ba mai sheka mahaukaci. Dunkulin dawo ta aje, ta aje dunkulin dawo guda biyu, sai an ka ɗauki guda gudan ƙato gudan ga sai an karɓa mata shi an ka aje mata su. Tana dunkulin dawo ta guda biyu manya manya, sai an ka ɗauki guda gudan ga sai an karɓa shi an ka aje ta yi shi ta ci ba ai ma sata da cewa ba mai sheka mahaukaci. To wallahi abin ga da aka yi muna ba shi da ciwo ba, a ɗaukin ba mu ganewa shi adda ciwo. Nan an kashe sojojin mu ga su an kasu cikin Sokoto asibiti an haka su kowa ya gane su. Duk mai zuwa shi kallo ya ga sojoji irin kwanton ɓaunar da an kan su an karkashe su. Amma me an kace? To ka ji cire musu uniform an kai sun ka ɗauke uniform sun koma da su. Amma me an kace? Wai abin ISWAP ta kawo hari amma an daƙile harinta. Kaga in ka duba wannan renin wayo na. To wallahi mu shugabanni ku ji tsoron Allah. Wallahi a majalisoci ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah zai tambaye ku haƙƙin mu. Haƙƙin talaka Allah zai tambaye ku. Talaka ba kowa na ba, ba kowa na ba gare ku, amma kowa na ga Allah. Wallahi ku ji tsoron kukan talakawa. Wallahi in ba ku ji tsoron kukan talakawa sai ku kukan talaka bai ba. Allah shi muna kariya. Allah ya shirye mu. Muna ƙara kira ga 'yan fashi da makami saboda Allah su bar kashin talakawa. Don Allah su bar kashin musulmi saboda Allah. In mulki suka so su tsaya su yi mulki, su a riƙe da daji. Don Allah gwamnonin daji su bar kashin mutane saboda Allah, ba don kowa ba, kashin talakawa don Allah. Don Allah za ku bari ba don kowa ba. In kun kwashi dukiya Allah na iya yahe muku. Ku shiga aljanna tare da talakawan da kun kashe. Amma in ya kasance kun hukumu kuna kashin su kashi na da ganganci, Allah bai yahe muku wannan. Zai sanya ku ta jahannama. To duk abin da kai min uhanni ne. Sannan ba shar'i kun kai mutanen ga sun ka sa shar'in ku ba. Noma kun ce ka su yi noma, sun ki noma. Kun ce ai noma sai an biya, sun biya. Kun ce ba a ɗiba kankana sai an biya. Duk wanda ya kankana bana sai da ba da 20,000 ɗiba kankana. In gona 20 gare ka sai ka ba 20,000 20 sannan ka ɗibi kankana. To an hana noma. Ga abinci na tsada ta fara tasowa tun ba a zo ko ina ba ina kaka ta yi. Eh, to ga kaka ana yi amma kwanon gero 500. To wallahi mu ba tsada abinci muka damu da shi ba.
Wallahi tsadar rayuwa ba ta da komi, ko da ko aka yi da ko, amma dai a bar kashe mana don Allah musulmin mu. Wallahi kashe musulmi shi adda ciwo. Allah ya sani ba mu magana akan wai dukiya, ba mu magana akan jin daɗin rayuwa. Abinda muka gana Allah ya san muna magana akan musulmin mu da aka kashe. Rayuwar musulmi da aka ta kasalwanta, an kashe, an raunata, an ƙwace birane, an kashe, an raunata, an jikkata, an kwashe dukiyoyi. To duk wannan abubuwa ba dukiya ba, yau in ka duba duk mutumin ƙauye ba ta dukiya ta shiga, ta rayuwa ta yake, ta rayuwa ta yake. Wallahi yau a komo duk gaba ɗaya talakawa da mu su mu komo turin baro, amma muna cikin rayuwar mu, muna cikin addinin mu, wallahi yayi mun da sauƙi bisa ga wannan. Wallahi yau a ce duk mu komo baro muka turi, amma dai ita goya ta kashe mutane ta wuce, a bar su su mallake mu na. In mulkin suka so, a bar su mallake mu, mu komo muka biyan haraji ko kuma mu abin gansu, duk abin da an namu nasu na, su mu ibada mu, ba haka muka turawa ba. Sun ka ce sun aza muna haraji, duk abin da sai kasance namu na kuma nasu, amma sun ka mu yi addinin mu, mu yi sallar mu, mu yi azumin mu, mu yi hajjin mu, mu yi zakkan mu, mu yi kasuwancin mu. To gashi an kawo yanzu. To amma a ce turawa sun wuce, kuma yanzu an ce kuma turawa baka fata ko su an suna washe mu. Ka zaɓi mutum, kana kallo shina, kana kallo shina kallo, kana gani shina gani, kana gani ne. A ce ga ana kashe ka amma ko kala cewa bisa gami, kuma a ce akan baki a yi shu. Wallahi ba za mu yi shu ba. Wallahi za mu yi magana, za mu haɗu gaskiya. In ta yi daɗi, in ka ta yi daɗi. Kada ma Allah sa ta yi daɗin. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ومن تحتنا، ونعوذ بعظمتك من أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، وارزقنا خير يومنا، واقنا شر يومنا يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم عليك بأعدائنا، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم وإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بغصاب، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة.